Cewa na rubuto wannan takarda, ina son a ɗan tunatar da 'yan uwa musulmai game da yin koyi da mutanen da ba musulmai ba kan wata ɗabi'a ta sha da hannun hagu, kamar irin su lemon kwalba, gora da makamantansu. Ya ce abin yana damunsa saboda matasanmu sun mai da hakan wai gayu ne. To ci ko sha da hannun hagu haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma da wani ya yi taurin kai har Allah Maɗaukakin sarki nuna masa wa'idi akan wannan mummunar ɗabi'a. Wani yana ci da hannun hagu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ka sha da damanka. Sai ya ce ba zai iya ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to kar Allah ya sa ka iya. Daga nan bai sake samun damar daga hannunsa na dama zuwa bakinsa ba. Kaga wannan masifa ta kai masifa. To mafi muni a ce mutum da saninsa yake yi, kamar yadda mai tambayar yake cewa sun ɗauki hakan gayu, wanda aka yi masa tarbiyya a gidansu, aka nuna masa hakan tarbiyya ce ta musulunci, amma saboda wayewa irin ta zamani ya samu kansa a cikin wata guguwa, sai ya fita daga wannan tarbiyya, yana ganin wacce tarbiyya da aka yi masa ta musulunci ta zama ƙauyanci, ta zama tsohon yayi. To wannan daga lokacin da mutum yake ganin musulunci ya zama tsohon yayi, ya zama ƙauyanci, to daga lokacin ya fara sallama zai shiga kafirci kenan. Domin shi laifi a musulunci ko da makaruhi ne, to yakan haura ya zama haramun. Haramun takan rikide ta zama kafirci. Kafirci yakan sanya mutum ya zama kafiri. Mutum ba zai gushe ba yana wasa da sabon Allah, yana ganin arhar sabawa Allah, ba zai gushe a wannan hali ba har sai ya rasa addininsa. Sha da hannun hagu, ko lemon kwalba, ko robar ruwa, ko mangoro, ko rake, ko kofin shayi, ko duk wani abun da mutum zai sha ya riƙe da hannun hagu yana sha, wannan laifi ne a musulunci, an hana. Wasu tarbiyya ce ba su samu ba tun daga farko a gida, ba a nusar da su ba, an karar da su ba. To su sani cewa haramun ne, ba a yi. Matuƙar mutum yana da iko yana sane, to haramun ne. Amma mutum bai sani ba, jahilci ne, to a hakkinsa makaruhi, a hakkinsa makaruhi ne, in an gan shi a tasar da shi, a tunatar da shi. Wani kuma ya sani, amma sai ya ɗauka da wani uzuri wanda ba za a karɓa ba shari'a. In shayi yake sha, sai ya riƙe biredi da dama, sai ya riƙe kofin shayi da hagu. Ya sani, ya san dokar, amma wai uzurinsa shine ai damar biredi ne a hannunta. To ya haɗama ce. A duk wanda kaga ya riƙe biredi da dama, ya riƙe kofi da hagu, ko biredi a dama, kwalban lemo a hagu, to haɗamamme ne, haɗama ce kawai. Ya fi son yana haka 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 haɗama. Me yayi zafi? Dukkan su biyun hannu ɗaya zai maka, hannu ɗaya zai maka. Ka ajiye su, ka ja biredin, ka gutsura, ka ɗauko lemon, ka kora. Gaggawar me? Ba washe ce me kake na baka na zuba, gaggawar me kake? Da haka wannan ba uzuri ba ne. Ko kuma mutum ya ci abinci Da hannu, wai hannun akwai maiko, wai hannun akwai sauran abinci, sai ya ɗauki ruwa kuma da hannun hagu wai yana sha, da uzurin cewa wai hannun abinci ya ci da shi. Ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne. Ka wanke hannun ko ka siɗe shi, ka goge shi. Ina a sunna har siɗewa ake a goge haka. Don haka ba daidai ba ne ba tarbiyyar da wasu suke yi, kuma wani za ka samu a gidansa yake, a gaban iyalansa, yara suna gani, iyalansa suna kallo. Kaga za ka sunnanta mummunan sunna ke. Duk wanda ya gani a wajenka ya koyi, kana da zunubi. Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ka mana shiriya. Allah ka tabbatar da gadigan mu akan daidai, akan fahimta ta ƙwarai. Ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ka rangwanta mana abin da ya mana tsanani, ka sauƙaƙe mana abin da ke wahal da mu, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Shugabanninmu ka ɗora hannayensu akan daidai, ka ba su mashawarta na ƙwarai, ka sanya mu da bukatunmu a cikin zukatansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على حبيبك ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.